Lokacin da bawan Allah ne yake raye yake hannun 'yan ta'adda, yana neman taimako ba ga gwamnati ba, ba ga abokanansa ba, ga kowa yake neman taimako. Amma a wannan lokacin idon duniya kusan kalilan ne suka juyo suka waiwayo kansa. Amma a yau da aka waye gari cewar an masa kisan gilla an kashe shi, kusan ko ina gidajen jaridu duk bayaninsa suke. To bari taƙaice muku dai, mutane waɗanda suke bibiya ta sun san cewa na fito na yi magana akan Sarkin Gobir, kama shi da aka yi da irin cin mutuncin da 'yan ta'adda suka riƙa masa. Ya fito ya yi sako na ƙarshe yake cewa mutanen nan ma fa sun nuna sun gaji da su fa, saboda haka kun ga komai zai iya faruwa. Inda har yake cewa ya kai shekara 45 yana yi gwamnati aiki, amma bata duba lamarinsa ba da yake hannun 'yan ta'adda a wannan lokacin.
Shekara ta 74 yau.
Yanzu shekara kana mulki?
Aikin gwamnati na yi kusan shekara 45.
Yanke muku labarin nan da ya koma gajere, wai ashe daga ƙarshe bayan bidiyon da yake nan an samu daga abokanansa da mutanen arziki an haɗa kuɗaɗe za a je a kai a karɓo sa. Kwatsam kawai bayan an je sai aka tar da gawarsa a kashe, an riga da ma sun kashe shi.
Sun je a can ko su gugu ne ko kuɓuta sun sai suke gawar Sarkin Gobir a kwance, wanda ya je ya gani da ya zo ya gaya mashi magajin Shinkafi ga abin da ake ciki. To don haka sai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina tura saƙon ta'aziyya ga iyalan Sarkin Gobir da kuma al'ummar musulman duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama, Allah ya sada ka da manzon tsira, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rayuwa kenan.
Subscribe my YouTube